Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da tsohon shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum ya fara shiga tsalla-tsalla, kuma kazalika ya fara shiga mawuyacin hali sakamakon da halin da ake ciki dai gwamnatin ƙasar za ta janye masa rigar kariya, kuma kazalika za gurfanar da shi a gaban kotu a tuhume shi bisa cin amanar ƙasa. Ha kuma zalika dai za dai ku da yan ƙasa da dama suka fara toba albarkacin bakin su akan cewa ba ma amanar ƙasa ya kamata a tuhume shi ba, kawai kamata a kashe shi. Wasu kuma kawai gani suke kamata a sako Muhammadu Bazoum, wasu kuma kawai gani suke kamata a tura shi gidan yari. Kowa dai da irin furucin da yake furtawa kan tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Ha kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye da muke ɗauke da su daga ƙasar ta Najeriya, musamman ma da kan yunkurin karashin gina aikin dam ɗin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na Baraji Kandaji Dam, da kuma dai samar da ingantaccen wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar, da kuma irin yadda 'yan gudun hijira suka fara guduwa da ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar domin neman mafaka sakamakon irin halin tashin hankali da suke fuskanta a ƙasar ta Najeriya. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Kuma kazalika dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a janye wa Muhammadu Bazoum rigan kariya a tura shi zuwa kotu a tuhume shi da bisa cin amanar ƙasa, ko kuma kawai kuna ganin kamata tun da an ƙwace Muhammadu Bazoum mulki a sako shi a bai shi ma dai isaki iskar yanci? Wasu kuma gani suke kawai ma ina ma kawai gwara ma kashe Muhammadu Bazoum din ma kowa ya huta tun da maci amana ne. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyana wa, shi sa dai kuma muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, abin da ya mutsan da ma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin da aka haɗo mana kai tsaye da can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Kotun ta kurdeta mai mambobi kimanin 22 a zaman da ta yi a ƙarƙashin shugabancin mai shari'a Abdu Ɗan Galadima a wannan Juma'a 5 ga watan Afrilu ta mai da hankali ne kan buƙatar da ofishin ministan shari'a ya gabatar a madadin gwamnatin Nijar don ganin ta cirewa shugaba Muhammad Bazoum rigar kariya a matsayin matakin share fagen shirye-shiryen gurfanar da shi a gaban kuliya sanadiyar zargin cin amanar ƙasa. Kusa a ƙungiyar fafutuka ta Rotab Muhammadu Ciro Ma'aisami na cewa bai ga matsala ba tattare da wannan mataki.
Tunda an kuna tun harko-harkon ɗauka wanga mulki da sojoji suka yi, sun tabbatar da cewa suna da hujjoji na cewa hambararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi kiraye-kiraye ga horon shi da sauran ƙasashe ma su kawo hari a ƙasar mu ta Nijar. Kuma akwai ma ministan shi na harkokin waje wanda ƙarara ya fito ya gayi a kafafen watsa labaru a kawo farmaki Nijar saboda a hudda shugaban ƙasa Bazoum kuma a maida shi bisa iko. To ina ga cikin wannan tahiyar ce su da kansu ma'ikwanta na yanzu suka samu hujjoji na tuhuma tsohon shugaban ƙasa ga laifin da shi aka yi tuhuma shi da shi, kenan za a ba shi dama ya je gaban kotu, ya je gaban alkali, ya kare kan shi, ya nuna wannan laifi ya yi ko kuma bai yi shi ba.
Lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasar waɗanda Metr Musa Kulibali ya wakilta a wannan zama sun buƙaci kotun ta ɗage shari'ar zuwa wani lokacin na gaba ta yadda za su sami damar binciken takardun shari'ar su kuma gana da mutumin da suke karewa. Sai dai haƙarsu bata cimma ruwa ba, domin alƙalan kotun sun ayyana ranar 10 ga watan Mayun da ke tafe a matsayin tasarar da hukuncin da za su yanke. Magoya bayan shugaba Muhammad Bazoum irin su Sahanin Muhammadu da ke ganin rashin cancantar hanyoyin da aka bi a yunkurin gurfanar da hambararren shugaban ƙasar ta Nijar na fatan ganin za a yi adalci a wannan haraka.
Dama ce wadda su wannan jujojin, wannan mai alƙalai wanda sun ka daɗe suna alƙalanci a ƙasar mu, dama ce ta su yi kamar irin abin da mun ka gani a Senegal, su faɗi gaskiya abin da a gaskiya. Shin kotun nan tana da hurumin da za ta iya ta hidda ma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, ta hidda mishi riga kariya? Saboda abin da mun ka sani dai, kotun kolu ita ce adda wannan hurumi da wannan dama. Kuma a zawa wannan sozawan, ko shakka babu, sun ce sun shure wannan kotun. To muna son mu gani shin za a tsaya a faɗi gaskiya tsakani da Allah a yi shari'a don saboda 'yan ƙasa, ko kuma a za a yi ta nisan saboda a cimma wasu manuhohi.
Sakin shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa da ma mukarraban gwamnatinsa na daga cikin sharuɗan da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da manyan ƙasashen duniya suka gindaya wa hukumomin mulkin sojan Nijar kafin su sake.
Mayar da cikakkiyar hulɗa da wannan ƙasa, yayin da mahukuntan ƙasar ke cewa abin na da kamar wuya saboda girman laifin da suke zarginsa da aikatawa. A baya kotun sai da yawo ta umarci a sallame shi, sai dai abin bai yi tasiri ba. Dalili kenan tun daga wancan lokaci kawo yau magoya bayan shugaba Muhammad Bazoum ke fassara matakin ci gaba da tsare shi a matsayin bitar kullun siyasa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a
Bayan dai kun ji irin furuci da kuma kowa da irin yadda kowa tofa albarkacin bakinsa akan tsare tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda dai Abdurrahman Tchiani ya samu nasarar kifar da gwamnatin nashi tun a shekara ta 2023, yayin da dai aka tuhume shi da bisa gazawa da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki gami da kuma taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan dai ya jefa dubbannin al'umma cikin wani hali, yayin da dai ƙasar ta Faransa har yanzu dai tana nan akan bakanta domin ganin cewa har yanzu ta samu nasarar an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Babban kotun kolin ƙasar ta Nijar ta yi zama domin cire rigar kariya ga hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda hukumar mulkin sojan ke son gurfanarwa a gaban kuli'a. Babban kotun kolin Nijar mai alkalai 23 ta dukufa wajen duba takardun da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta shigar a gaban kotun, tana mai buƙatar kotun ta cire wa hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum rigar kariya da doka ta bashi, aikin da ke zama matakin farko da zai baiwa gwamnatin mulkin sojan ƙasar damar gurfanar da bararren shugaban ƙasa a gaban kuliya bisa zargin sa da aikata laifuka da dama da suka hada da na cin amanar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai Maitre Musa Kulubali, ɗaya daga cikin lauyoyin haɓararren shugaban ƙasar wanda ya samu halartar zaman kotun, ya bayyana cewa ya ƙoƙarin ganin kotun ta ɗage zaman shari'ar kasancewar ba a bashi damar ganin takardun ƙarar ba domin sanin abin da suka kunsa, kuma ba a bashi damar ganawa ko tattauna da haɓararren shugaban ƙasar ba wato Muhammadu Bazoum domin ya san hanyoyin da zai biya kare shi. Sai dai mataki na cire rigar kariya ga hambararren shugaban ƙasa ya soma ya fadda muhawara tsakanin 'yan ƙasar kan dacewarsa ko akasin haka. A ƙarshen zamanta na wunin ɗaya, kotun ta tsaye da ranar 10 ga watan Mayu shekara ta 2024 a matsayin ranar da za ta sanar da hukuncin nata kan buƙatar hukumomin mulkin sojan ƙasar na cire rigar kariya ga hambararren shugaban ƙasa domin gurfanar da shi a gaban kuli'a da kuma tuhume shi a bisa cin amanar ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma ra'ayoyin 'yan ƙasa da dama dai ya bambanta, yayin da dai wasu 'yan ƙasa da dama dai suka fara goyon bayan sojin ƙasar akan cewa tabbas dama Bazoum maci amanar ƙasa ne, wasu kuma suka fara ganin cewa kamar hakan dai ba adalci ba ne, kuma kazalika ba kyauta tsohon shugaban ƙasar ba. Sakamakon dai har yanzu dai a Nijar akwai mutane da dama dai da suke goyon bayan tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum.